Kallonmu, Sha'ibu Abdullahi ne ke mana barka da dare. A cikin abin da muke tafi da shi a cikin labaranmu na dare, za ku cewa hukumomin kula da albarkatun ruwa ta ce tekun ƙasar nan sun kai ƙololuwar ambaliya. Hukumomi sun rufe kwalejin kiwon lafiya da ke Jega a jihar Kebbi bayan zanga-zangar ɗalibai da ta jawo bankawa shugaban makarantar wuta. Idan muka leƙa ɓangaren rahotanni, za ku cewa ministan tsaro na ziyarar aiki a jihar Kaduna. Za kuma mu je ƙasar Kenya, inda aka sanar da sabon mataimakin shugaban ƙasar bayan tsige tsohon da aka zarga da cin amana. Hukumar kula da albarkatun ruwa NIHSA ta shawarci al'umma da ke makotaka da tekunan ƙasar nan da su yi gaggawar barin yankunan. Darakta janar na hukumar Umar Muhammad ne fitar da sanarwar gargaɗin da tabbatar da cewa tekunan Benue ya kai ƙololuwar matakin ambaliya saboda ƙaruwar mamakon ruwa a faɗin ƙasar nan. Ya kuma jaddada buƙatar yin ƙaura daga yankunan teku, musamman gaɓar tekun Neja, wanda hukumomi suka ce suna ƙoƙari na ganin an daƙile afkuwar ambaliyar ruwa a Kainji da kuma Jebba ta jihar Nejar. Dama kuma dai a wannan shekara an samu mamakon ruwan sama wanda ya jawo ambaliyar ruwa musamman a jihar Borno, inda aka yi fama da bala'o'i kala-kala. Adadin waɗanda suka mutu ya kai 170 a wani ibtila'in fashewar tankan mai a jihar Jigawa. Da farko dai alƙaluman waɗanda suka mutu ya kai 153. To sai dai gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya ce cikin waɗanda suke kwance a asibiti an ƙara rasa wasu. Ya ƙara da cewa adadin waɗanda yanzu haka suke kwance a asibiti ya kai 76, inda ya ce wasu suna kwance a asibitocin gwamnatin jihar, yayin da wasu kuma suke kwance a asibitin Nguru da ke jihar Yobe. Gwamnan jihar ya ce kawo yanzu sun fara karɓar tallafi saboda ibtila'in. Gwamnatin jihar Kebbi ta ce ta rufe kwalejin kiwon lafiya da ke Jega a jihar bayan zanga-zangar ɗalibai da suka ce ya sauya zuwa tarzoma. Ɗaliban kwalejin sun ce sun fara zanga-zangar ne domin nuna rashin jin daɗin su saboda ƙin yi wa wasu daga cikin kwasa-kwasan su rijista da rashin ingantaccen shugabanci da kuma rashin wajen zama mai kyau. Isa Abubakar Tugga shine kwamishinan ilimi mai zurfi a jihar, shine ya fitar da sanarwar rufewar. Ya ce dakatarwa ya zama tilas don kaucewa faɗaɗar rikici. Wasu daga cikin ɗaliban kwalejin sun fara lalata motar shugaban kwalejin, daga bisani kuma suka banka gidansa wuta. Sanarwar ta ce za a rufe kwalejin tsawon watanni 3, an kuma kafa kwamiti domin bincike tare da alwashin hukunta waɗanda suka haifar da wannan rikicin. Idan labaran ya koma ɓangaren rahotanni, babban ministan tsaron ƙasa Muhammad Badaru Abubakar na ziyarar aiki a jihar Kaduna. Kuma ministan ya ce zai fara da ziyartar ƙaramar hukumar Birnin Gwari, daga bisani kuma ya karkare da ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar. A lokacin ziyarar, ministan ya jinjina wa gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani. Ya ce gwamna Uba ya taimaka musu wajen tabbatarwar inganta aikinsu na ci gaban tsaro a yankin arewa maso yamma. A yayin tattaunawarsa da wakilin Sha'ibu Abdullahi a fadar gwamnatin jihar Kaduna, ya faɗa masa makasudin ziyarar.
To don mu je na ɗaya mu ga sojojinmu, mu gaida su, mu musu godiya na ɗan sauƙin da aka yi samu a yanzu, domin ko maƙiyin wannan gwamnati zai ce 'yan kwanakin nan ana samun sauƙi na matsalar tsaro. Mai musu godiya, daga nan kuma mu magana da su, mu magana da kuma mutanen gari domin mu ɗan jijji matsalolin da suke nan da kuma shawarwarin da za su bamu na yadda za a daɗa gyara ayyukan da muke domin a sami ƙarshen wannan matsalar ta tsaro.
To madalla, an gaida Sha'ibu Abdullahi. Yanzu kuma za mu tsallaka labaran wajen Najeriya, daga bisani kuma zan karkare da labaran wasanni. Farfesa Kithure Kindiki ya zama sabon mataimakin shugaban ƙasar Kenya bayan da ya maye gurbin tsohon mataimakin Rigathi Gachagua wanda majalisar dattijan ƙasar ta tsige. Kundin tsarin mulkin Kenya ya baiwa shugaban ƙasar wa'adin kwanaki 14 don maye waɗanda aka tsige da ƙarin watanni 3 kafin majalisar ƙasar ta kaɗa ƙuri'a a kai. Sanarwar naɗin ta fito ne daga bakin kakakin majalisar wakilan ƙasar a lokacin da suke yin wani zama don tabbatar da mataimakin. An dai tsige tsohon mataimakin ne a wanni kaɗan bayan bijiro masa da zarge-zarge guda 11 Daga ciki kuwa har da zargin cin amana da ƙoƙarin kitsa zanga-zangar da ta jawo tashin hankali a faɗin ƙasar. A ɓangaren wasanni, alƙaluman 'yan wasan Turai da suka ji rauni a kakar wasannin shekarar 2023 da ta gabata zuwa wannan shekarar ta 2024 da muke a ciki ya kai 4,123. A wani labarin kuma, zakarar ɗan wasan duniya Lionel Messi ya ce ya fi baiwa farin cikinsa tare da wanzuwar ƙoshin lafiyarsa fifiko akan tunanin bugawa ƙasarsa Argentina wasannin gasar kofin duniya. A baya ya jagoranci ƙasar wajen lashe kofin a Qatar a shekarun da suka gabata. Ɗan wasan mai kimanin shekaru 37 ya bar ƙofa a buɗe game da fafata a gasar wacce a ƙasar Amurka da Mexico za su ɗauki nauyi idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu. To masu kallon mu, ɗan abin da ya samu kenan, sai dai kafin karkare ga bitar waɗanda suka yi Kano. Tun da farko kun ji cewa hukumar kula da albarkatun ruwa ta ce tekunan ƙasar nan sun kai ƙololuwar matakin ambaliya. Har ila yau a cikin labaran da nakan kun ji cewa hukumomi sun rufe kwalejin kiwon lafiya da ke Jega a jihar Kebbi bayan zanga-zangar ɗalibai da ta jawo banka gidan shugaban makarantar wuta. Da muka kuma babu rahotanni, tuni kun ji cewa ministan tsaron ƙasar nan na ziyarar aiki a jihar Kaduna. Da ƙarshe kuma muka tsallaka da ku ƙasar Kenya, inda aka sanar da sabon mataimakin shugaban ƙasar bayan tsige tsohon da aka zarga da cin amana. Za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu ku na salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Anthony Jan da Lukman ya tanis ƙasa da Ndako, Sha'ab Abdullahi sunana, nake cewa mu kwan lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.